To jama'a, assalamu alaikum. Barkanku da kasancewa tare da mu a tasha mai albarka. Turƙashi, Saira Mobis ya fito ya yi wasu maganganu a yanzu a safiyar nan bisa yadda yake cewa dole masu kallon Labarina za su nishaɗantu, saboda ya san salo kuma sabon salo, kuma ya zame wa alkhairi, kuma ya zame wa kansa da al'ummar da suke kallon Labari Na baki ɗaya. Ku tsaya ku ji kuma ku kalli makasudin da isa Aminu Saira ya bayyana wa duniya labarin yanzu yanzu. Ice tashar Arewa Blog TV su ci gaba da sauraron ta saboda tasha ce ingantacciya. To masu saurare, idan yanzu kuka shigo tasha mai albarka, ku ci gaba da yi mana subscribe, kana ku danna mana alamar ƙararrawa da zarar mun ɗora, domin tashar Arewa Blog TV mai albarka ta ku ci. Saira Mobis ya fito ya shelanta wa al'ummar da suke kallon Labari Na, iya masu kallon Labari Na shelantawa, saboda su ne su yake sa su farin ciki dimin daimin. Wasu suna magana me yasa aka saki Maryam Labari Na, wasu kuma suna cewa me yasa aka dawo da, me yasa aka sallami shafin Mai Nasara. To yanzu zancen da ake muku a yanzu haka, Saira Mobis ya gama tantancewa a sabon salo, ba za a sallami su Kiran ba, sannan kuma su Maryam Labari Na, wato Mai Nasara da matarsa, su ma an da su a fim ɗin Labari Na, saboda makallatan Labari Na sun nuna musu, sun nuna wa Saira koka, wasu kuma sannan sun nuna fushin su bisa yadda aka sallame su. Hakan ne ya ce a gaya wa masu kallon su kuma a faɗa masu sauraron su na Labari Na, ya ce tabbas to farin cikin su ya ƙara fari ba, saboda jaruman da suke tunƙaho da su an ƙara dawo da su cikin sabon salo kuma sabon aiki. Saira Mobis ya fito ya shelanta wa al'ummar duniya, ya ce babu abin da zai ce da su kuma babu abin da zai ce da ubangijinsa, kawai sai godiya bisa yadda jama'a suke ba da su haɗin kai kuma suke mara musu baya duk inda suka shiga kuma duk inda suka juya suke bin su. Wannan dalilin ne yasa Saira ya ba da goyon baya kuma ba da wasiya da amana, ya ce tashar Arewa Blog TV ta faɗa wa duniya yana godiya, sannan kuma Ubangiji ya ce Allah shi bar ƙauna. Har yake wa tallan nan, har yake wa tashar nan ƙararrawa, yake ce mata tashar Arewa Blog TV su ci gaba da yi mata subscribe, saboda cewa ce nan wacce suka bata amanna kuma suka yarda da su kuma sannan suka sahale mata. Aminu Saira ya ce duk mutumin da ke sauraron tashar Arewa Blog TV zai dinga jin gaskiya kuma zai kauce daga hannun 'yan bani na iya, mana 'yan shaci faɗi. Wannan dalilin ne yasa ya kwaɗaitawa jama'a masu sauraron tashar Arewa Blog TV, ya ce duk mutumin da ke saurara tashar Arewa Blog TV zai faɗa daga hannun 'yan bani na iya. Hakan ne yasa ya ce ya san dole jama'a za su yi farin ciki, sannan kuma ya san za su kasance a tasha mai rahusa, wato mai albarka. Tashar Arewa Blog TV, duk mutumin da yake saurara tashar Arewa Blog TV ya san tasha ce mai kawo zancen dimin da ma'ana zance ingantacce. Ba wai burin mu kawo muku zancen da za ku kwankwasa ku ji ko mun faɗa muku ƙarya ba. Tabbas dan ƙarya babu wanda baya ƙarya, amma tashar nan Arewa Blog TV tasha ce tana ƙoƙarin kawo muku iya gundarin gaskiyar abu kuma iya gundarin abin da ta sani, dan ba ta zancen da za ba ta sani ba, sannan kuma ba ta zancen shashi faɗi, sannan ba ta zancen ba na iya, ma'ana zancen ƙarya. Wannan dalilin ne yasa Dr. Asiya ta nuna farin cikin ta bisa yadda ta ji ita ma har da ita wanda za a yi wani comeback a cikin Labari Na. Hakan ne yasa ta miƙa godiyarta ga Aminu Saira kuma ta miƙa godiyarta ga manya-manyan jarumai masu saurara cikin Labari Na. Hakan ne yasa Saira Mobis ce abin da ke son su da shi kuma yake roƙon su da shi, abin da suke yi suna ƙoƙari, sannan kuma yana so su ƙara dagewa, ƙoƙarin nasu ya fi na kullum, tunda yanzu an canza masu sabon salo kuma sabon labari. Mutumin da ke saurara tashar Arewa Blog TV yana ƙara shelanta wa duniya, Saira Mobis ya ce idan ma baka saurarar tashar Arewa Blog TV to ka dinga saurara, idan kuma kana saurara ka ƙara gyara saurara ta, saboda ka dinga jin gaskiya da gaskiya, malam ya sai malam, in ji Bahaushe. Tashar Arewa Blog TV, duk mutumin da yake tare da mu a tashar Arewa Blog TV, duk mutumin da ya san tashar Arewa yake bibiyar ta, ya san tasha ce ingantacciya, sannan kuma tasha ce ingantacciya, tasha ma'ana babu ojoro babu amaja. Mun gode da saurara tashar mu da kuke yi.